Mota ɗaya tsakanin mu da keke napep, kawai sai suka gitta hanya. Suna gitta hanya suka buɗe mota, kofofin mota, suka fito da mask huskokinsu da ɗauke da miyagun bindigogi. 'Yan sanda da alfadani suka ce a tsaya, ni ce a juya, ai ba kuwa tage ba ne a target. Idan suka harbe ni kawai suka juya mota ko suka shi ne abin na ai ita ga irin wannan safety first kamin a zo a yi wani abu. Ai tuna ya za a yi mutum ya tsira da rayuwar shi kamin a tsaya a ce za a tsaya a yi jayayya ko a yi wani ba ta tashi. Inda a ce ambush ne wanda kuna bisa hanya a yi ambush ɗinku, shi ne za a tsaya a yi exchanging fire.
A kamar yadda ka faɗa cewa kana zargin wani.
Ba wani magana a kan a yi harbe-harben. Ina gaya maka an yi yunkurin kashe ni wata 8 da suka wuce a masallacin Rabi'a Gusau. Waɗanda suka ƙulla wannan ƙullele ta kashe ni, wani kuma jigo cikin su yake da hannu ga wannan abin da ya faru gare ni. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni na san wanda ya turo a kashe ni da ni da iyalina. Kuma
Me kake tunanin yasa yake son ya kashe ka kuma ya shiga tsakanin ku da shi?
Saboda ƙiyayya, saboda na yi magana cewa kada gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatin Najeriya ya sasanci da ɗan ta'addan na rikakken ta'addan nan da Turji. Saboda ina kiraye-kiraye ga matsalolin da ke faruwa a arewacin Najeriya. Wannan magana tabbas abu ne wanda ya faru. Ranar Juma'a za mu je masallacin Juma'a, mun fita hanyar zuwa masallacin Juma'a sai muka ci kan karo da wata mota Farado, gidan Farado baka, ba ta da namba kuma duka gaba ɗayanta tinted ne. Duka gaba ɗayanta tinted ne. Inda na jawo hankalin jami'an tsaro da ke tare da ni cewa wannan mota ba ita bace kuka ce ta zo ranar Alhamis da wata mata har ta zo ta shiga gidana. Suka ce a ba ita bace. Mun kama hanya kan hanyar mu zuwa masallacin Juma'a, motar nan tana biye da mu. Muka je muka yi sallar Juma'a muka tashi, motar nan tana gaban mu. Ni ƙara jawo hankalin jami'an tsaro da direba na ce wannan ba motar nan ba ce wadda kuka ce kun gani kuna zarginta mai rufaffen lamba. Suka ce ba ita ba ce. Muna tafiya still hankali na bai kwanta ba. Ni ce ina magana, ni ce ga motar nawa gaban mu. Kamin in rufe baki akwai wata mota ɗaya tsakanin mu da keke napep, kawai sai suka gitta hanya. Suna gitta hanya suka buɗe mota, kofofin mota, suka fito da mask huskokinsu da ɗauke da miyagun bindigogi. 'Yan sanda da alfadani suka ce a tsaya, ni ce a juya, ai ba kuwa tage ba ne a target. Idan suka harbe ni kawai suka juya mota ko suka yi gaba suka yi tafiyar su. Ai shi kenan. Harbe harbe za ku ta yi wurin kawai su ba ku a target ba ne a target. Da cewa rashin hankali ne, za ku ga an rufe plate number na mota, za ku ga mota da tinted, za ku ga mutane saye da mask sun rufe fuskar su da bakan abin nan haka kamar safa haka, hular sanyi haka. Mutane su gitta su gicci hanya da mota, su fito da bindigogi.
Kuma ku ce a tsaya a yi faɗa da su. Na ce wannan ba jami'an tsaro ba ne. Sannan wace doka ta Najeriya ta ce idan ma ka an turo ka kama mutum da gicci hanya ko ka sa mask ko ka hito ka ruɗe shi da bindiga? A doka ta Najeriya, jami'an tsaro ya ko wani ma barazana da makami, shekara 21 ne gidan yari, in ya zo da sauƙi shekara 7 babu tara. Babu inda an ka ce jami'in tsaro ya zo kai tsaye ya ce ya to ya kama mutum, ba warrant of arrest, ba search warrant, ba invitation ga jami'an tsaro. Da dokar Najeriya, 'yan sanda ɗai doka ta yadda da su kama mutum, su yi bincike, su gudanar da shi gaban ku. Babu inda doka ta ce ko soja ko wani jami'in tsaro ya zo gidanka ba tare da wani abu ba. Ni dai ba kidnapper nake ba, ba ƙwaya nake saidawa ba, ba terrorist ba ne ya. To dan mi za a zo a ce an zo ko a kashe ni ko a kama ni?
To bayan
Kuma ga bayanan da sun suka zuwa da ita maganar da matar ta yi, wani ne wanda makusanci na, wanda da abokina ne muka samu saɓani da shi, shi ne ke neman rayuwa ta.
To in na
Amma bincike zai bayyana da sunan shi karara, kowaye duniya ta sani.
Kenan in na fahimce ka, a cikin lokacin da an ka je gidanka ne matar ta yi magana, ko kuma bayan sun tare ku ne?
Bayan matar ta zo gidana ranar Alhamis, ta yi zagaya, sun zagaya su ga yadda za su zo su afkama gidan. To suka gidan, tunda akwai jami'an tsaro zai buwaye su shiga su kashe ni. Shine suka tare ni a kan hanyar masallaci ranar Juma'a, da ni da 'ya'yana ƙanana.
A to bayan
Amma cikin iyawa Allah, Allah ya sa muka tsallake rijiya da baya.
To an yi ba
Saboda haka wannan na riga wani ba ta kashiya za a yi wani harbe-harbe kai kuma. Ai ba za a harbe-harbe ba, tun da cikin mutane ne, motoci na wulgewa da sauransu, ka gane? Ai wuri gwanin fa wuri ne na jama'a. A ina za ka tsaya harbe-harbe? Tun da su target ɗinsu su kashe ni kawai, da sun kashe ni juya za su yi da mota. Mota su ruhe ki take da an ruhe number, su sun sa mask, mota duk tinted gare ta. In sun harbe nan, masu tallau kankana nan da ayaba da ni suna da wani makami da za su iya tare su? Sannan in yanzu an harbe ni, jami'an tsaro da tare da ni ta ɗaukar gawa ta za su yi don koko za su iya bi su ne? Shi ne abin na ai ita ga irin wannan safety first kamin a zo a yi wani abu. Ai tuna ya za a yi mutum ya tsira da rayuwar shi kamin a tsaya ce za a tsaya a yi jayayya ko a yi wani ba ta kashi. Inda a ce ambush ne wanda kuna bisa hanya a yi ambush ɗinku, shi ne za a tsaya a yi exchanging fire.
A kamar da ka faɗa cewa kana zargin wani.
Ba wani magana a kan a yi harbe-harbe. Ina gaya maka, an yi yunkurin kashe ni wata 8 da suka wuce a masallacin Rabi'a Gusau.
Wani ato komi kuɗi ne, komi iko ne zai godogo ce shi nasarar da Bola Tinubu ya samu na ƙuri'a 284,000 shi ya samu Bola Tinubu ita. Mu mun ka samu ma Bola Tinubu ita, mu ba wani ba jama'a.
Eh, His Excellency, ka ce
Saboda haka
ka ce za ka yi shari'a da shi wannan wanda ya turo a kashe ka, to kuma sai ga ya baka riga ka ga wanda wacce hujja kake da ita da za ka iya tunkara wani kai tsaye ka ce shi ya samu abin da aka maka?
Ai ita matar da ta zo, ai ita mu ita a shaidunmu.
Kenan ka san ko wace ce?
A na kusanta sosai. Na san ta. Ai ba za ka je ka yi shari'a ba ka da wata hujja kwakwara ba. Kuma yanzu bayanan gida nake da ke, na riga na gurfanar da na gabatar da korafi kokena a gaban Inspector General na 'yan sanda da kuma hukumar faran kaya, shine DSS, kuma da sauran jami'an tsaro. Kuma za na rubuta ma shugaban ƙasa in ga mai halin da nake ciki, domin ni ɗan jam'iyyar APC ne, ina cikin memba na Presidential Campaign Committee, ni an mataimake yaƙin neman zaɓe na gwamna Bello Matawalle shekara ta 2023, kuma na riƙe kwamitoci da dama kan harkar matsalar tsaro. Amma ana ganin cewa kamar ni an matsala, ko bari a kashe ni. Tun wata 8 yunkuri na biyu annan na ana son a kashe ni. Ko lokacin da aka zo aka isko ni Rabi'a, aka so a salwantar da ni, ai dan na yi magana ne kan matsalar. Dan na ce Bello Turji ya ce zai wace Shinkahi, zai mai da ita Kongo da ita da Isa da Zurmi da Sabon Birni. Dan ce ina kira ga shugaban ƙasa ya cece mu domin a zo a yaƙi da wanga ɗan ta'adda da ta'addanci. Dalilin haka nan kuma aka tura 'yan ta'adda a masallacin Rabi, a cikin harabar masallaci ana kai mun farmaki. Allah ya tsallakar da ni, kuma kun sani ba ku sani ku yan jarida.
Kana da masoya musamman a jihar Zamfara, waɗanda da sun ka wannan labarin hankalinsu ya tashi ƙwarai. Me za ka ce zuwa gare su?
Eh, ina kira gare su cewa na ɗaya dai su ƙara gode ma Allah, kuma duk wanda ya yi wannan yunƙurin na ya ga baya garan ko ya mai da mata ta zawara ko ya mai da ɗaya na marayu ko kuma su masoya na a ba su da baƙin ciki da tambon kashe ni, Ubangiji Allah tattara mashi ganwan wannan abu ya faɗa ga kai ne, waɗa ga iyali ne da masoya ne. Saboda haka su kwantar da hankalinsu, Allah na tare da mu, kuma muna nan muna ci gaba da addu'a, kuma in Allah ya yarda gaskiya za ta yi halinta, ramin ƙarya ƙurarre ne, kuma Allah da za mu ƙure shi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.